Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A karon farko babban malamin addinin Musulunci ya fusata, ya fito ya yi wa su Jalo Jalingo da masu irin ra'ayi nasa kamar irin su Dr. Idris da dai sauransu, wa'anda suke raina iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda suke kai danganta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa ba 'yan aljanna ba ne, wa iyazu billah, Allah ka tsare mu. Shehin malamin ya fusata sakamakon fitowar da Jalo Jalingo ya yi, ya ƙara cewa ya yi tahaddi zuwa ga duk wa'anda suke musu raddi da cewa lallai ba maganganunsu ba a kan gaskiya yake ba, inda Jalo Jalingo ya fito ya nuna cewa yana ƙalubalantar duk 'yan bidi'a da in sun isa su kawo masa aya a cikin Alƙur'ani da take nuna cewa ai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama 'yan aljanna ne, wanda shehin malamin ya ga ba zai akan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba babu zama. Ya fito ya wanke su tas, kuma ya kawo aya da ƙarin hadisai tare da yi masa zazzafan raddi da kakkausan murya akan irin yacce suke raina Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma a haka wai da sunan cewa wai su ‘yan ahalis sunna ne. Insha Allahu yanzu za mu sada ku da malam a ji zazzafan raddi da amsa da ya ba su. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka sani cewa muna cin wani ko wani lokaci da abin sai ya tafi ya dawo, saboda abin musiba ne ga dukkan musulmi, kuma tashin hankali ne ga dukkan musulmi jin irin waɗannan kalmomi suna fitowa a bakin waɗanda suke kiran kansu su ne mabiya sunan ma'aiki a faɗarsu, kuma suke ayyana duk wanda baya tare da su a matsayin ɗan bid'a a ce wasu. Wannan kuma suna ce tun tun tuntuni haka Fir'auna ya ce wa Annabi Musa, ya kafirta shi, ya kuma nuna Annabi Musa yana ɓatar da mutane, kuma ya nuna shi Fir'auna shi ne yake shiryar da mutane. Haka abin ke juyawa. Mutumin banza sunansa ya ɗauka ya ba mutanen kirki, sunan mutanen kirki ya jefa wa kansa. Duk ƙazantarsa, duk jafa'insa, duk ƙaryarsa da cin amanarsa da annamimancinsa, amma sai ya kira kansa shi ne Ahlus sunna. Duk tsoron Allahnka da bin Allahnka da manzon Allah da iliminka da mutuncinka, kai sunanka ɗan bid'a, saboda in ba kwa tare da shi. Wannan ƙa'ida ce, aƙida ce ta ƙungiyanci ta 'yan bid'a, kamar yadda mai fatawar Rabbani sharhin risala ya kawo wannan bayani na nan a ciki. To abin da ya sa ya ja hankali na shine Ibrahim Jalo Jalingo, wanda wancan aya an karanta ta take nuni da tsinuwar Allah ta tabbata a kansa da irinsa masu aƙida irin tashi duniya da lahira. Innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum, sai ce kuma azaban muhina, a suratul Ahzab. Waɗanda suke cutar da Allah, suke cutar da manzon Allah, Allah ya tsine musu tun daga nan duniya, ya kuma tsine musu a lahira, ma'ana ya kore su daga cikin rahamarsa, kuma ya musu tanadin azaba ta wulaƙanci. Domin irin waɗannan kalmomi a ji mutum yana zaƙarƙarewa kamar yadda shi Ibrahim Jalo Jalingo, wanda wannan aya ta faɗa kansa, domin cutar da manzon Allah ne. Kai yanzu a ce maka iyayenka suna wuta, kai ya za ka ji? A gaya maka haka, ko kai a ce kai ɗan wuta ne, to ballantana ga janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin wai wace lada ce, wani abu ɗaukaka za a samu? Kamar yadda shi wannan shaiɗanin Ibrahim Jalo Jalingo ya faɗa, la'anahullahu, yake cewa 'yan bid'a na duk duniya in sun isa su kawo masa nassi na Alƙur'ani Wanda ya nuni da cewa iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suna aljanna. Da wannan kalma duk duniya ya ce, kuma da kalmar 'yan bid'a. To mu in mu ne 'yan bid'a, to mun karɓa, mun yadda mu 'yan bid'a ne. Wallahi akan wannan mas'ala mun yadda a cikin bid'ar muke. To amma tunda ka ce a kawo maka hujja a cikin Alƙur'ani, to bari mu kawo maka, tunda ya tabbata kai jahili ne ko kuma ƙungiyanci da gaba da manzon Allah ta sa idan kai rufi. Amma duk wani wanda zai fassara ya fassara wannan aya, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan, suratul Isra'i. Ba mu kasance muna yi mutane azaba ba, in ji Allah a cikin Alƙur'ani, sai mun aiko musu da manzo wanda zai kira su zuwa ga addinin Allah. Sai mun aiko musu da manzo wanda zai kira su zuwa ga addinin Allah, sannan ya kira su suka ƙi karɓa. To abin tambaya, Ibrahim Jalo Jalingo, da irin ku masu wannan mummunan tunani da masu nuna ƙiyayya ga manzon Allah da wanda tsinuwar Allah ta tabbata a kansu, tunda ka ce a kawo maka nasi, to ga nasi na. Amma wani nasi ma Ubangiji subhanahu wata'ala yana ce walau anna ahlakanahum bi azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nazilla wa nakhaza. Ubangiji ya ce da mun halakar da su mutane da azaba kafin Alƙur'ani ko kafin manzon Allah, min qabli, kafin manzon Allah ko kafin Alƙur'ani, muka halakar da su bayan ba mu zo musu da mai wa'azi ba, ba mu kawo musu saƙo ba kamar Alƙur'ani, muka halakar da su. To da za su kafa hujja su ce mana me yasa ko dan me Ubangiji me yasa baka aiko mana da manzo mai wa'azi ba wanda zai mana wa'azi ya gargaɗe mu bi ayoyinka kafin mu ƙasƙanta mu kuma wato har mu zo mu tozarta. To kaga Ubangiji na ga to waɗannan dukkan su gaba da cikin sharaɗi wanda duk da'awa bai riske shi ba, baka da hujja a kansa. Wannan nasin Alƙur'ani ga ayoyi na guda biyu, Ibrahim Jalo Jalingo, kuma Alƙur'ani huwal asal wal asasu. Shi Alƙur'ani shine asali na komai, kuma babu inda za a samu hadisi na manzon Allah ya shafe ko ya goge nasi na Alƙur'ani. A'a, shi hadisi bayani yake da fassara na abin da ya shafi Alƙur'ani, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Duk ingancin hadisi ba zai shafe Alƙur'ani ba, ba zai shafe ayin Alƙur'ani ba, sai dai bayani a kansa. To in aka ce ga ayoyin Alƙur'ani, to duk ingancin hadisi sai dai a masa tawili kuma. Saboda haka wannan abin da ka nema kenan aka fara baka, da sauran ayoyin Alƙur'ani suna nan, amma saboda kai Ibrahim Jalo Jalingo gaba da manzon Allah da tsinuwar Allah ta tabbata a kanka, yasa kake cewa wai ba wani hujja, wai sai ka ce da tatsuniyoyi, in ba tatsuniyoyin da ake karanta wajen maulidi ba, wal iyazu billah. Wato abin da ake karanta, a karanta Alƙur'ani, a karanta hadisan manzon Allah da tarihin manzon Allah, ɗabi'o'insa da halayensa wanda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani da wanda kuma suka zo a cikin sunna, su ne tatsuniya ɗin. Saboda tsinuwar Allah tana kanka Ibrahim Jalo Jalingo, to Allah ya la'ane ka, tsinuwar Allah ta ƙara bayyana a kanka, amma ta tabbata ta ƙara bayyana a kanka da ire-iren ka masu wannan tunani. Iyayen manzon Allah ‘yan aljanna ne. To wannan ayoyi kenan. Wancan hadisi da Muslim ya ruwaita, duk yadda yake gaba ɗaya wajen malamai sun kasu masa tawili tun kuma sun yi bayani cewa ai akwai ruwayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo gurin su, shi ne mashhurin zancen da malamai suka riƙe suka tabbatar da shi cewa ya tambaye shi ya ce ya Rasulullah, ya faɗi mahaifinsa, yana mahaifinsa ba musulmi ba ne, ya ce masa mahaifinsa yana sada zumunci, yana kyauta, yana mini, amma ya mutu ina ina. Ya ce manzo Allah ce da wuta. Sai ce to in ka wuce ta makabartan mushrikai kai musu albishir da azaba. To a nan Ibrahim Jalo Jalingo da irin ku shaidanu maƙiya manzon Allah, la'anannun Allah wanda Allah ya tsine muku albarka duniya da lahira. Abin da zaka tambaye kanka, manzon Allah ya ce kuma kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin miladun adama ila an waladani abi wa ummi labisni min aljahiliyyati shay'un. Yace ta hanyar aure na fito ni, inji manzon Allah, ba ta hanyar da ba ta aure ba. Dodar tun daga Annabi Adam har ya zuwa lokacin da mahaifina, ma'ana ya zauna a tsatsan Abdullahi, ya kuma zo Mahaifar Aminatu, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce al'amarin jahiliya bai same ni ba. Wannan hadisi shine fassarar huwa allazi yaraka, shine Allah wanda yake ganinka hina taqumu, lokacin da ma'ana har zuwa ina ayin ya ce wata qallubaka fisaji, wata qallubaka fisajidina. Abinda malaman tafsiri suke cewa jujjuyawa ka daga wancan tsatso zuwa wancan tsatso. Wannan hadisi shine fassarar wannan aya. Kaga an samu kitabu sunna, manzo Allah ya ce al'amarin jahiliya bai shafe ni ba, al'amarin jahiliya bai shafe ni ba. Kana da hujjoji da zaka ce Sayyidina Abdullahi mahaifin manzon Allah, manzon Allah yana ciki da wata 2 Allah ya karɓi ransa. Saboda haka ba su ga juna ba, balle a ce an aiko manzon Allah gare su bai karɓi saƙo ba, wal iyaz billah. Sayyidatuna Aminatu mahaifiyar manzon Allah yana ɗan shekara 6 ta Allah ya karɓi ranta, ta tafi Madina wajen kai shi wajen dangi, Allah ya karɓi ranta hanyar al'abuwa kabarinta na a gurin. Saboda haka lokacin Ibrahim Jalo Jalingo, lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi mahaifinsa da Nana Aminatu suna raye, wanda Allah ya karɓi ransa ma kafin a haifi manzon Allah, yana cike ma Allah ya karɓi ransa. Ubangiji a suratul Ma'ida ya ce mana, ya faɗi ahlul fatara, wanda babu lokacin aya tana nan, ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Can a baya ce ya qul ya ahlul kitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fataratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhirin faqad ja'akum bashirun wa nadhirun. Ahlul fatara an tabbata a tafsirai, a duba Muhammad Nawawi Aljawi a cikin tafsirin Nawawi, sannan a duba Hashiyatu alal Jalalaini na Imam Sawi, sannan haka alƙali ko alƙali a Shehu Abdullahi Gwandu dan uwan Shehu Usman dan Fodi a cikin tafsirin da Ya'u Tawili da sauran tafsirai duk sun yi bayanin cewa ahlul fatarati najunahum najuna, wa'innan kubutattu ne min azabillahi, daga azaban Allah, duk ta inda rayuwarsu ta kasance, domin saƙo bai same su ba. Tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu babu na annabi sabo da ya zo da littafi da shari'a sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To ga Adananu kakan manzon Allah na 20, muna sa sunansa Adananu na kakan manzon Allah na 20, muna sa sunansa neman albarkarsa. Ga Hashimu muna sa sunansa, ni shi ma kakan manzon Allah ne na biyu. Ga Mutallab ɗan uwan kakan manzon Allah ne Abdul Muttalib, shi kansa Abdul Muttalib muna sa sunansa. Ga Abdul Munafi, duk cikin kakannin manzon Allah ne, duk muna sa sunansa. Ga Qusayyu ɗan Kilabi, muna sa sunan Qusayyu, Qusayyu Laraba suna sa sunan nan, kakan manzon Allah na huɗu. Amma Abdullahi da Aminatu Allah ya kara musu yadda, shine ake ta maganan wai kuna da hujjoji har kana wa in an isa a kawo hujja da nassin Qur'ani. To kada ki kai jahili da tsinuwar Allah tana kanka Ibrahim Jalo Jalingo, da yake Allah ya la'ane ka ya tsine maka albarka, ka zama dabba, ka zama kare. To lada nawa ka samu in ka kawo ka samu hujjan iyayen annabi suna cikin wani mummunan yanayi? To duk hadisan gaba ɗaya, to ga wannan ayoyi ba zai yiwu a ce waɗannan hadisai su goge wancan ayoyi ba, dole a yi musu tawili. To in ba za a yi tawilin ba, a duba Hujjatul Lahi alal Alamin na Shehu Yusuf Nabahani, shafi na 412, zaka ji ya kawo cewa isnadin wannan bayani yana a cikin mawahi, ya faɗa cikin mawahibu. Imam Tabarani ya fitar da hadisin isnadin sa daga Nana Aisha. Wannan hadisin kenan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna Allah ya tayar mai da iyayensa, ya laƙana musu kalmar shahada, duka sun yi imani da shi manzon Allah, sannan Allah ya sake kashe su. Wannan ba mamaki ba ne. Annabi Isa alaihi salam ba yana tada matattu ba? Shi Allah ba zai sa ikonsa manzon Allah ba zai, wato ba za a sami iko daga gurinsa, ma'ana a ce an samu cewa iyayen manzon Allah, Allah ya tada su sun musulunta ko kuma sun faɗi kalmar shahada. Dama musulmai ne su, musulmai ne, ma'ana sun ƙara tajididin kalmar musulunci ba saboda tashrifan lin nabi sallallahu alaihi wa sallam. To wannan hadisi yana nan a ciki. Sannan kuma akwai isnadin da Abul Qasim Suhaili wani fitar da shi daga tabi'i almajirin Nana Aisha, wato Urwatu ɗan Zubairu, Urwatu bin Zubair, daga Nana Aisha. Ita kuma ta faɗa cewa Allah ya manzon Allah ce ya roƙi Ubangijinsa ya rayar masa da iyayensa uwa da uba Domin ya laƙana musu kalmar su imani, ma'ana su ƙara tajdidin imani da shi, kuma Allah ya tayar mahi da su, ya wato sun imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya fito yana farin ciki, yana nuna murnarsa da farin cikinsa. In wancan ya nuna yana kuka, to kafin ya shiga ne can. In wancan an ce ai ya nemi Allah ya masa bai yi ba, to yanzu ya yi masa. Waɗannan hadisai da na faɗa a wannan littafi da Hujjatullahi alal alamin na Shehu Yusuf Nabhani, da Allah a duba a ga ingancin hadisin nan. Imamu Zurqani ya faɗa cikin Mawahibu, sannan kuma Ibn Abul Fadli, wato ina nufin Ibn Hajar, a cikin Maulidihi ya kawo wannan a cikin sharhin Hamziya. Aka ce duk malaman hadisi sun tabbatar da inganci ɗin waɗannan hadisai guda uku wanda manzon Allah ya roƙi Allah, Allah ya tayar masa da iyayensa fa amanna bihi. A duba wani littafi yana nan, duk malaman hadisi haka suka faɗa, suka cewa ba a samu wani malamin hadisi wanda ya raunata wa'annan hadisan ba. Duk ingancin wancan ruwaya da kuke kafa hujja na Muslim ɗin, to kuma waɗannan hadisan duka ingantattu ne. Akwai ingantattu sahahu sun zo, da hassanu sun zo, wanda ake kiransu hasanu, wannan sahihun, wanda suke nuna iyayen manzon Allah suna cikin aljanna. Shehu Yusuf a cikin wannan suka ce kuma duk wani hadisi da ya zo, komai ingancinsa, kowa ya ruwaice shi, waɗannan hadisan da na kawo su, wanda wani isnadin daga Nana Aisha a wannan hajjin bankwana, manzon Allah yana ta kuka a lokacin, sai ba ta ragamar wannan raƙumi ko taguwa ko abin hawa ta riƙe masa linzamin ko kuma abin hawansa, ya shiga wajen iyayensa, sai dawo yana murmushi yana dariya. Ta ce me ya faru? Ya ce ai Allah ya tayar man da iyayena ne, na sake laƙana masu kalmar shahada, sun imani da ni. Sai manzo Allah fito, wata ruwayan yaji ina murmushi, wata ruwayan yana cikin farin ciki da murna. Duka a wannan littafin Ɗabarani ya fitar da wannan hadisin, kuma Imamu Zurqani, hatta Ibn Abul Fadli, Ibn Hajar a cikin sharhin Hamziya an kawo cewa duk malaman huffazu kowanne babu ɗaya daga ciki da ya raunata wannan hadisi, kowanne ya ce hadisi ne ingantacce, cewa kuma duk wani hadisi da ya zo da aka san wannan bayani, to waɗannan hadisan guda uku ko huɗu sun shafe shi. In dai ka san abin da ake kira nasihun da mansuhun, kamar da ayan Qur'ani ana samu, to hadisi ma ana samu in kayi karatun. In kuma ba saboda tsananin kiyayya da Annabi da tsinuwar Allah ta faɗa kanka da irin ka masu tunani irin naka, masu gaba da manzon Allah, cin mutunci ga Annabi. Ina jaddada maka Ibrahim Jalo Jalingo, Allah ya tsine maka albarka da nassin Qur'ani. Innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Shin a ce a faɗi irin wannan kalmomi daraja ne, ganin girma ne ga manzon Allah? Kai yanzu ɗin nan in aka ce an tsine maka albarka ga yanzu yanzu na faɗa irin wani sai ya ji masoyinka, bayan kai tsinannen ne. Allah ya tsine maka albarka da irinka saboda gaba da Annabi. Inna shani aka huwa al-abtaru, wanda in ba din darajar an ɗauke kuwa a zan ƙungiyanci ba, da yanzu kana tura wulbaro a kasuwa irin ku. In ba dun wannan sana'an cin mutunci na kare ba, wallahi da ba ku. A Allah ya sa ku masu wannan ƙungiyoyin nan ra'ayi ne da fahimta da hala irin ta karnuka. Ku yi haushi a baku loman tuwo, ku ci mutuncin janabi na Annabi, ku zagi manzon Allah, ku ci mutuncinsa don ku samu kuɗi wajen Yahudawa ta ɓangaren Larabawan Saudiya. Shikenan magana. Amma kana cewa in an isa malamin bid'a duk duniya a kawo maka nassin Alkur'ani da ya kai jahili ne, kare ne, la'anannan Allah. To ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, in ji Allah. Ko baka san wannan ayar bace? Duk wani hadisi, to hadisan da na kawo ruwayar Ɗabarani isnadinsa daga Nana Aisha, akwai ruwaya ta Suhaili wanda aka samu daga Urwatu bin Zubairin an Aisha ta har zuwa ƙarshen hadisin. Allah ya tayarwa manzon Allah iyayensa uwa da uba, ya laƙana masu kalmatun shahada fa amanna bihi, sun imani da shi. Wannan kuma tashrifan lahu ne, ko kuma inna la ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Ya ba Annabi Isa wannan dama, Annabi Muhammad kuma shine shugaban annabawa, shugaban halittu. Ko da yake kuna da jaba ko yadda ba kun ce annabi mutum ne irin ku shashashu. To a bisa wannan, tunda an samu nasu bi annaha mansukhatun, duk waɗansu hadisai gaba ɗaya da kuke kafa hujjar su, to wa'annan hadisan sun shafe wa'ancan hadisan. Kuma akwai hadisai ingantattu masu kyau waɗanda suke nuna cewa iyayen manzon Allah 'yan aljanna ne. Duk wannan ku yi karatu mana. Kada maganan wani littafin wani shaidani da kuke bi da aka karantar da ku kuke bin sa shine ku riƙa karatu, ba ku tsaya littafan da Aka koya muku, aka sanar da ku, wanda aka halaka aka halakar da ku ba, aka ɓace aka ɓatar da ku ba, kuke ɓatar da mutane. In ban da jahilci, to lada nawa ka samu in ka gano iyayen annabi matsayin sa? Uzu billahi, abu mummunan yanayin da kake faɗa, lada nawa Allah zai baka? Har kana wa yan bid'an duniya da yake kai la'anannan Allah ne. To ma kunna mu'azzibina hatta na ba'sa rasula. Kuma ina so sake jaddadawa cewa Imam Tilmisani ya ce akwai hadisi ingantacce yana mahaifin manzon Allah dan aljanna ne. Sannan akwai wat isnadin hasan, duk a dubu wani littafi shafi na 413 kenan, Hujjatullahi alal alamina, ya nuna iyayen manzon Allah isnadin hadisi mai kyau duk nuna yan aljanna ne. Amma da kika Allah ya tsine maka albarka, Ibrahim Jalo Jalingo. Jama'a, ba ni da sassauci akan taɓa janabi na annabi, ban da sassauci wallahi, domin ba mu da kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda duk za a gaya masa, za mu ba da ranmu, mu ba da kanmu, duk abin da yake mu kare, saboda akwai hujjan kariya din. Amma tunda kai Allah ya tsine maka albarka, Allah ya la'ane ka, ka zo kake faɗan wannan kalma kana cewa wadda in bid'a. Dama sunna ce Fir'auna kai ga annabi Musa shine mai shiryarwa, annabi Musa shine batarwa. To haka kuka juya duk wani mutum mai kirki to shine dan bid'a. Ku wanda ba ƙungiyar ku kungiyacin ku, to in kuma mutum na ci da ƙaryarsa da cin amanarsa da tsiyarsa da zinace zinacensa, to shine wani mutumin kirki, shine ahlus sunna. Amma sunna irin taku. A kusan ƙarshe, banda Qur'ani da hadisi kuma da wancan hadisan da kuke kafa hujja da shi, to waɗannan hadisan da muka kawo, in ji malamai, ya shafe waɗancan hadisan. Haka yake a cikin sharhin Hamziya ya kawo shi, Abul Fadl Ibn Hajar ya yi bayani a cikin Mawalidi, haka nan Imamu Zurqani ya yi bayani a cikin sharhin Mawahibu. Duk in ka duba akwai duk wannan. In sun maka nisa, ka duba Hujjatul Lahi alal Alimin shafi na 412 zuwa da 14, zaka ga wayannan bayanin suna na ciki. Sannan cikin malaman hadisi kuma, Imamul Qurtubi ya yi bayani, sannan Jalaluddin Sultanul Arifina Imamu Suyuti ya rubuta littafi a Ta'azimu wal Minna in fi anna abawaya nabi fil janna, sai ka duba shi ma. Sannan kuma ga Abul Qasim Ibn Asakir, kowa sai Ibn Asakir. Sannan kuma ga Alhafizu Ibn Munir, sannan kuma ga Alhafizu Abubakar Al-Khatib Al-Baghdadi, sannan ga kuma Muhibbuddin Dabari, Imamu Dabari, kowa san wa Imamu Dabari a cikin malaman hadisi da tafsirin Alqur'ani. Ga su Imamul Qurtubi, ga su Ibn Asakir, ga su Ibn Munir, ga su Abubakar Al-Khatib Al-Baghdadi da sauran ire-iren sun tabbatar da hadisin da ke nuna cewa iyayen annabi yan aljanna. To an samu Alqur'ani, an samu hadisai ingantattu, an samu maganganun hafizai, huffazu, mahaddata, makiyaya, masu haddace hadisi da kuma sanin hadisi, malaman hadisi sun tabbatar da wannan. Balle kai shaidani banza irinka wanda Allah ya tsine maka albarka, Ibrahim Jalo Jalingo, da kai nake da ire-irenka. Hujjar da kake so a kawo, to an ka wannan kaɗan daga cikin bayan da nake. Amma a dubu wani littafi, wannan littafin da ne bayani, za a ga bayani na a ciki. Amma abin da ka tambaya, nassin Qur'ani kace duk wani dan bid'a, amma saboda Allah ya tsine maka albarka kace wa sai dai tatsuniya da ake karanta tatsuniya wai a wajen maulidi, a karanta Alqur'ani, a fassara ayin Alqur'ani, a karanta hadisan manzon Allah, tarihin manzon Allah, ɗabi'ar manzon Allah, halayensa, abubuwa na shafi musulunci, duk wani tatsuniya wurin ka, saboda tsiniwar Allah tana kanka. Inna shani aka huwa laftaru. Wanda irin kun ba dan dalilin wannan aikin karnuka ba, ku yi haushi, ku ci mutunci masu mutunci, a baku abinci, a baku kuɗi ba, wallahi Ibrahim Jalo Jalin Gwada yanzu kila wata kana da ko da yanzu ba rena da ko nai ba, amma yanzu kana nan kana yi ko kana wata sana'ar banza. Saboda haka ya kamata jama'a a kiyaye wannan. Babu yadda za a ce cin mutuncin manzon Allah, kai ɗin nan a gaya maka, a ce kai ɗin ne da ka zo a ce iyayenka ga yadda suke, ko da a ce kai din ya tabbata haka na je manzon Allah ba haka ne ba. Iyayen manzon Allah yan aljanna ne, saboda maganar da'awa ba ta riske su ba. Allah bai aiko musu da annabi ba su karɓa ba, kuma ya ce bai wa mutane azaba sai aiko musu mai wa'azi. To sharɗin imani akwai isar da da'awa in ya isa ga mutum, to bai isa gare su ba. Kuma sai a zo a dinga ɗauka gashi ana sa sunan kakanninsa ma Hashimu, Sayyidina Hashimu, ana sa neman albarkansa ga Adnan kakana 20, sannan sai kuma Abdullahi ne da har ma kana faɗa shi kuma Allah ya ce bai shiga tsatsan banza ba, duk tsatsan da ya shiga tsatsan kirki ya shiga. Kuma Ubangiji ya ce wata kallubaka fis sajidina, ayat Qur'ani ga wancan hadisi na karanta. Saboda haka waɗannan hujjoji Insha Allahu za su gamsar da mai hankali da wanda Allah ya sa yana da rabo. Amma gaya manzon Allah irin waɗannan kalmomi kafirci ne, domin akwai nuna cin mutunci ga manzon Allah, akwai nuna raini ga janabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaryata Alƙur'ani da hadisi, wannan kuma kafirci. Saboda haka sunna ta gaskiya ba ta ku ta ƙungiyanci, ta wahabiyanci, ta yahudanci ba, bata san da wannan magana ko ba a san ma da wa'annan maganganun ba sai yanzu. Duk kuka wannan fitinin gaba ɗaya naku ne. Raina janabi na manzon Allah, cin mutuncin manzon Allah. Wai kana magana kai Jalo, kana cewa wai duk wani ɗan bid'an duniya banza irin ka, to ga wani wanda ba kowan kowa ba, ni kiyashi a jirgi na ka maka hujjoji, balantana kuma a wajen manyan malaman manyan malamai ko ƙanana ƙanana almajiri, ni da ba kowan kowa ba ma gashi abin da kace an yi sa a ka maka cin Alƙur'ani, da yake karatun ba ka yi kake yi ba, ko kuma ka sani saboda ƙungiyanci abin da ka zo cikin littafin ku na Usaimin da Bin Baz da Ibn Taymiyyah su suka koya mu da Albani, su ne shehuna gaba ɗaya. Abin da suka faɗa ya fi Alƙur'ani, ya fi hadisi. Abin da suka ce muku shine daidai, ba abin da Allah da manzonsa suka ce ba. Wanda yake ina da wannan hujjoji yanzu zan saurare ka. To duk wani hadisi za ka hujja da shi, to hadisan na karanto ya shafe bayanin wa'annan, in ji malaman hadisi. Kuma hadisan duka ingantattu ne wanda yake cikin wannan littafi na Hujjatullahi alal Alamin, sai a duba su a gani. Allah jama'a musulmi, Allah Ubangiji ya ƙara mana son manzon Allah, ya ban mu da manzon Allah, ya sa mu riƙa ganin girman sa, mu ƙara ganin girman sa, kuma ya sada mu da shi. Waɗanda kuma suke irin wannan, Allah Ubangiji ka tozarta su, ka wulaƙanta su. Allah ka tozarta su, ka wulaƙanta su. Wanda suke cewa ba za a ce don annabi ba, Allah ba zai ba da su ba, za su yi tawassuli da manzon Allah ba. Suna gane annabi mutum ne kamar kowa. Har ma wannan shaidani na cewa ana kai annabi inda bai kai ba. To a ce Ibrahim Jalo Jalingo ka ce wai tatsuniyar da ake karanta a jamhuri saboda kai tsinanne ne, la'ananne ne. Bari in sake karanta maka, an tsinuwar Allah ne tsine maka, ba ni ne tsine maka ba. Innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Shin faɗa wa iyayen annabi wannan magana daraja zaka samu wajen manzo Allah ko wajen Allah, ko tsinuwar Allah zaka samu? Ko kai yanzu ka zo ka zauna aka ce iyayenka maguza ne, yan wuta ne, ya zaka ji? A ce ka zo ka zauna a taro a gabatar da kai, a ce ai masanin sunna ne, ga gemun ka kamar na dan bunsuru, a ce a ai masanin sunna ne, ya yaɗa sunna, amma sai iyayensa na wuta, dan Allah zaka ji? To ina kuma ga janabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka Ibrahim Jalo Jalingo, tsinuwar Allah ta tabbata akan ka, inji Allah. Da kuma ire-iren wanda suke da halayya irin taka. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ganar da mabiyan da kuke halakar da su. Allah ya ganar da su. Allah ya ganar da su. Amma abin da kake nema na hujja to an baka. Ba dan kai ba, dan waɗanda kuke halakarwa muka ba da wannan. Kuma sai an je sauran wajen malamai kuma za su wannan mun shi ne a taƙaice. Malamai kuma sun faɗa muku bayani. Allah Ubangiji ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillahi, an saurari babban malamin addinin Musulunci a yayin da ya fusata ya fito ya ragargaje ya baje su Jalo Jalingo a kan bakarsu na tabbatar da cewa wai iyayen Annabi suna wani waje ba aljanna ba, kamar dai yacce aka ji shehin malami ya fito ya nuna. Jalo Jalingo dai ya yi ƙaurin suna wajen kai raini da farmaki ga iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma a matsayin wai shi musulmi, kuma ma a kirarin ahalis sunna. Magana ta gaskiya, Jalo Jalingo, da kai da duk masu ra'ayi irin wannan, magana ta gaskiya, maganar ma ku ce kuna son Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta taso ba. Babu yacce za a yi ka dinga kai wa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama hari kuma ka ce kana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ƙarya ce. Malamai, duk malamai, mafiya rinjayen malamai sun fito sun nanata, sun nuna cewa wannan aƙida taku ba gaskiya ba ce ba. Hadisin da kuka fake da shi hadisi ne da'ifi, ba ingantacce ba, duk malamai sun nuna haka. Ga aya Alƙur'ani ta nuna lalle lalle iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama aljanna za su je, amma ku fito iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne abin yayatawa. Annabi kawai kuke so ku kai wa hari, kuke fakewa da iyayensa. Duk mutumin da zai ci mutuncin iyayen To kai ya ci wa mutunci kawai. Wannan a zaune take free falo, kowa ya san da haka. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi mana tsari da irin wannan mummuna aƙida, amin. A ci gaba da kasancewa a tashar nan ta Tazkiya TV. In Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.